To, hadisi na biyu, hadisi ya tabbatar wurin Rabi'a ibn Malik al-Aslam, yaddan Allah ya tabbata a gare shi. Sahabin da ake ce ma Rabi'a ibn Malik al-Aslam, hakikan ya yi ma manzon Allah hidima ƙwarai. To, she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya yi masa tukuici. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Rabi'a sal, ya ce, Rabi'a, ka tambaye wani abu in baka, ka roki wani abu in baka. She Rabi'a ya ce, as'aluka murafakataka fil janna, ina so in zamo abokin tarayyanka a cikin gidan aljanna. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, au ghaira dhak, shin akwai wani abu bayan wannan? She Rabi'a ibn Malik al-Aslam ya ce, huwa dhak, wannan shine gurina. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa'a inni ala nafsika bi kasrati sujud, ya ce ka taimake ni a ga kanka da yawan yin nafilfili. Yan uwaye, mun ji hadisin da ya fito kan halshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe yawan yin nafilfili yana sa bawa ya samu aljanna. Shi sa mu yi ƙoƙari da yawan yin nafilfili, wa khasatan wanga wata mai girma. To, yanzu zan zakoro wayannan nafilfilin da manzon Allah ya yi.